Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. Ƙarshen tarihi, ko kuma mu ce ƙarshen civilization, shine sunan da Fukuyama ya sanya ma littafin shi, inda yake sifanta yadda duniya za ta kasance bayan shekara ta 2000. Daga baya masana suka dawo suna mashi shagube cewa abin da ya hasashe bai faru ba. To, Fukuyama ya yi gaskiya, sai dai gaskiyar shi ta zama tsukakka ce, ba ta ko ina ba ce. Za mu iya cewa abin da Fukuyama ya hasaso ba ƙarshen civilizations ɗin duniya ba ne, ƙarshen civilization ɗin yammacin Turai ne. Domin yanzu ga muna gani haramtacciyar ƙasar Isra'ila mai wakiltar globalist da neoliberalist sun sako ƙasashen Turai, EU kenan, a gaba, suna neman su durƙusar da su, su ƙarar da su, domin su kafa wani abu da suka kira New World Order, wato Pax Judaica, ƙarƙashin jagorancin haramtacciyar ƙasar Isra'ila, wadda ake son a yi headquarter a birnin Tel Aviv, sai zama birnin Beirut da birnin Damascus da birnin ma Baghdad da ma birnin Riyadh da sauran birane na yankin Larabawa duka suna ƙarƙashin ta ne. Yakin da ake yi a Ukraine ya kai wata marhalar da ko dai a bar shi ko kuma Turai ta rushe. Idan kuma aka ci gaba da yin shi, to zai fantsama ya fada Turai. Meeting ɗin da aka yi shekaran jiya a EU, inda aka yi muhawara mai zafi tsakanin wasu na ganin su sun gaji da ba Ukraine kuɗi, tattalin arzikin su zai karye, ya isa misali, inda Victor Orban, shugaban ƙasar Hungary, yake cewa in sauran Turawa ba su san me faɗa da Russia ke nufi ba, su Hungary sun san me faɗa da Russia ke nufi, saboda sun ɗanɗana shi na shekara 40, ba sai da su koma ba. Ana cikin wannan meeting da kwana ɗaya aka ji shugaban ƙasar Russia Vladimir Putin ya yi taro na 'yan zuba jari, a cikin shi ya yi ma Turai barazana ta ƙarshe. Yake cewa idan Turai ta shirya faɗa da su, to su sani sun riga Turai shirya faɗa, kuma ba za su musu irin na Ukraine ba, domin Turai ba Ukraine ba ne. Wato yana so ya ce Ukraine 'yan uwanmu ne, muna faɗa da su, muna sara, muna da bakin gatari a faɗa da muke a Ukraine, amma ku idan faɗa ya balle da ku, babu abin da za mu raga muku. A daidai lokacin da Putin ke wannan barazanar, a cikin fadar Kremlin akwai wakilan Trump, Jared Kushner da Witkoff, waɗanda aka turo su su yi tattauna da Trump, suna jiran shi. Tattaunawa da za a fara ta ƙarfe 5 na maraice, amma ya shanya su na awa 3, bai zo wurin su aka shiga tattaunawa ba sai bayan ƙarfe 7, sai da ya isar da saƙon warning zuwa ga Turai, sannan ya zo ya saurari me za su ce, bayan kuma ya san za su ga maganganun da yake yi a sadda yake taron. Wato yana son ya faɗa musu yarjejeniyar da aka turo ku yi da ni, to za ta yi ne kawai akan sharuɗa na, sai idan an yarda zan yanki kashi 20 na cikin Ukraine ya dawo hannuna ba tare da wani ya min magana ba. Ya zo ya tattauna da su, ya ba su sharuɗa, suka ba shi abin da Trump ya aiko su, ya ba su sako. Jiya Amin Trump na cewa eh, zaman da muka yi da zaman da su Kushner suka yi da Putin ya yi kyau, kaza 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 kaza. Bayan kowa ya san cewa tun zuwan Trump Kushner ke ganin cewa lokaci ya yi da Isra'ila za ta yi ƙarfi. Wato tura Kushner ya tattauna da Putin alama ce da ƙarar da ke nuna asalin suwane ne ke faɗa a Ukraine. Isra'ila ce. Globalist ne, neoliberalist ne. To yadda suke son su kalle Turai, haka suke da tsananin kwaɗayi na ganin cewa Lebanon da Syria da yankin Iraki da wani yanki na Turkiya da Saudi Arabia sun dawwama a hannunsu. Don haka babban matsalar su a wurin Iran, shi yasa tsakanin su yanzu ake ta shirye-shiryen faɗa, inda Trump ke amfani da siyasar tsoro, kamar da muka bayani a bidiyon da ya gabata, siyasar tsoratarwa, yadda yake tsoratar da Venezuela, ya sanya ma mutum igiya a wuya ya ja, yana mutum mutuwa, sai ce to yadda da abin da nake son ka yadda da shi, ko kuma in ja ka mutu. Siyasar tsoro, siyasar raba ka mallaka, ita ake yi a Iran, ita ake yi a Lebanon, ita ake yi a Syria, ita ake yi a Yemen, yanzu ita ake yi a cikin Gaza. Ana son duk a yamusa yan gwagwarmaya gabaki ɗaya, a tarwatsa su, a sanya junan su dinga yaƙar juna, saɓani yayi yawa ta yadda za su firgice da tsoro tun kafin faɗa ya zo musu, sai ya zama kawai karkarewa za a yi. To irin wannan siyasar ita ce suka shigo ma Najeriya da ita, kuma ita ce ake yi yanzu a Najeriya tun bayan da Trump ya ma Najeriya barazanar cewa zai shigo. Dama su suka ƙirƙiri 'yan ta'adda, terrorists, masu ta'addanci da sunan musulunci a duk duniya, musamman a lardin Sahel, tun daga Sudan da Chadi da Nigeria da Niger da Mali da Burkina da Guinea har ka dangana Senegal, duk wata ƙungiyar ta'addanci da ke wurin nan su suka ƙirƙire ta. Me ne manufar ƙirƙirar? Domin su zama kamar karnuka ne na globalist da za su tarwatsa al'ummar wurin, su firgita su, su yamusa su, su tsorata su.
Sai ya zamo sun samu zari'a ta shigowa domin haddasa ma gwamnatocin da dama nasu ne wata matsala wadda ba za su iya walwale ta ba, sai su yi amfani da matsalar wajen shigowa da kansu a cikin ƙasashen ba tare da wakilci ba. Hata wannan canje-canjen da muka ga gwamnatin Najeriya tana yi bayan da Trump ya yi mata barazana na canja ministan tsaro, canja menene wanda ba zai fitar da su ba, suna yi. Ga dukkan alamu wa'adi ne suka ɗiban ma gwamnatin Najeriya cewa ku je ku gyara ɓannar da mu ne muka haddasa muku ita. Su suka haddasa ta'addanci idan ba su ba? Mu ne muka haddasa muku ita, to amma ku je ku gyara ta zuwa wata kaza, idan ba ku gyara ba kuma za mu shigo mu gyara. To ya za a yi wannan hukumar ta iya gyara ɓannan nan da ke cikin wannan ƙasa, ɓanna da ta riga ta kai wuya? Ya za a yi su iya magance matsalar Boko Haram cikin wata 6? Ya za a yi su iya kawar da lamarin kidnapping da banditry cikin wata 6? Yaya za a yi su iya gamawa da Lakurawa cikin wata 6? Ya za a yi waɗannan rikice-rikicen na ƙabilanci su iya gamawa da su cikin wata 6? Wato sun ba su wa'adi na gamawa da 'yan ta'addan da sun san ba su iya gamawa da su, irin yadda suka ba shugaban ƙasar Venezuela yanzu Maduro wai wa'adi ya gama da 'yan ƙwaya, 'yan ƙwaya da kuma su ne suka ƙirƙire su. CIA ita ke jagorantar duk wata hanyoyi a cikin duniya, musamman a Latin, da ake sayar da ƙwaya da cocaine, CIA ce ke jagorantar su. Amma sun mayar da Venezuela hanyar shigowa da ƙwaya da fita da ƙwaya da sauran da irin su Colombia. Sannan sun ce sun bashi wa'adi yayi magani 'yan ƙwaya, 'yan ƙwaya da kuma su ne ke control ɗinsu. Wato sun jefa su cikin ruwa ɗaure da hannu, kuma sun ce kar ku kuskura ku taɓa ruwa. Kaga dole su taɓa. Me nake so in ce nan? Muna son ne mu ce sannu a hankali Nigeria, ko kuma mu ce arewacin Nigeria, sun haɗe shi da rikicin Gaza. Nigeria ta koma wani ɓarayi na dufanu a ƙasa saboda dalili biyu. Dalili na farko, globalists, neoliberalists da Sahiyunawa suna da buƙatar resources, musamman gold, musamman zinari da ke dankare a kwance, da kuma lithium da uranium da sauransu da ke dankare a lardin arewacin Najeriya, suna buƙatar shi. Dalili na biyu shine a arewacin Najeriya akwai tekun kanu na miliyoyin al'umma waɗanda zuciyarsu ke ɗamfare da Falasɗinawa. Kuma kowane lokaci wannan kanun idan suka tashi daga baccin da suke yi, to za su iya girgijewa su fito da wani tsari na hukuma wanda zai canja equation a Afirka gabaki ɗaya. Wannan suke jin tsoro. In ba da shi ba, me zai sanya hatta wannan shari'ar da aka kirkiro tana wadda za mu ce da ita da babu ta duk ɗaya a arewacin Najeriya, wai har ita ta tsone musu ido? Cewa suke yi duk a ruguje Hizba, a rushe jihohin da suka yi shari'a, su ruguje su. In ba haka ba, wato har da cikin daga cikin sharuɗa su ma har da maganar shari'ar da ba ta komi ba, saboda suna tsoron tasowar wannan al'umma. To abin da ba su sani ba shine lokaci ne ya riga ya yi. Yadda suke shirin su rusa al'umma, haka Allah ya ga dama ya zaburar da al'umma. Kuma da izinin Allah wannan al'umma za ta kuce. Kuma insha Allah duk wannan shirin da suka kitsa mana na amfani da addini wajen yin ta'addanci zai kawo ƙarshe, kuma musuluncin da ba su so shi zai anshi ƙasa da izinin Allah. Allah ya nuna mana lokacin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.